Kamar yadda ta faɗa, mun haɗu a matsayin ina ba ta shawara, tana ba ni shawara. At a point ma waɗanda suke neman ta a da, har ni ma ina ɗan ba da shawaran yadda ake, amma ni na san mission ɗina. Zuwa na farko gidansu na san abin da kawo ni, duk da bata sani ɗin ba misali. To a hankali a hankali dai har ina ta bi a hankali, wani abun in na ga saurayinta sai in danne, ina jin abun, ina jin zafin abun, kuma sai in danne. To ina ta jiran lokaci. Don ba zan manta ba, an taɓa yin hatta akwai wani gwamna da ba zan faɗi sunansa ba, shi ma sai da ya shigo da ƙarfinsa, kuma ai dole ni kuma ko in aka ce mutum gwamna ne ai kankat ne. To na ɗan ji zafin abun da sauransu, amma ina bi a hankali a hankali saboda na san me ya kawo ni. So kin ga sirrin shi ne kana so kuma ga abin da ya kawo ka, kuma ga abin da kake muradi, to sai ka ga Allah ya taimake ka.
To muna taya ku murna ƙwarai da gaske da wannan shekaru da kuka cimma da wannan aure.
Madalla, thank you.
Da wato mai gidan kenan, Al'amin Ciroma. Me za ka iya cewa game da wannan cika shekara 20 da kuka yi da aure?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda kika yi wannan tambaya, na farko dai ba abin da zan fara cewa illa godiya ga Allah ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci. Sannan shekara 20 gaskiya sai na ji kamar kwana 20 aka yi. Saboda mutum in yi lissafi zai ga cewa a daidai lokacin da ake musu kamar kuɗin goro cewa ba sa zaman aure, ba su iya zama a gidajensu da sauransu. To sai ga shi kuma duk da haka ɗin dai an yi shekara 20 ana tare. So saboda haka wannan wani babban al'amari ne da za a gode wa Allah. Saboda shi aure dama ba wai wani abu ba ne, ibada ne. Don haka in na dunƙula maganar gabaki ɗaya, godiya ne ga Allah da ya kai wannan, ya nuna mana wannan matsayi.
Za mu je ga ta kanta uwar gida, wato Wasila Ismail.
Alhamdulillah, zan fara da gode ma Allah, ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har muka kai ga wannan lokaci. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tom, rayuwar aure dai haƙuri ne. Kamar dai yadda aka ce aka rako mu da kalmar haƙuri. In har ka yi abin da manyanka suka gaya maka kafin ka taho, tabbas za ka ga alheri a cikin al'amarinka. Tabbas. To kuma ba abin da zan ce da Allah sai dai in ƙara mishi godiya domin ya yi mana ni'imomi da dama, ya ba mu arzikin 'ya'ya. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Yara biyar, alhamdulillah, na gode Allah. Kuma ba abin da zan ce ma shi wato baban Lukman, sai dai in ce mishi na gode they tolerate me the way you are tolerating me. Ya yi iya haƙurin shi da halina da sauransu. Ni ma haka, though is my friend, abokina ne tun fil azal, kuma sai Allah ya sa dalilin haka ya sa muka sami fahimtar juna. Idan zan iya miki wani bayani da he is my bestie tun fil azal. Yeah. To kusan hakan shine ya kawo mana chemistry ɗin ya zo daidai haka.
Kina ganin kenan a tsakanin abokai ta fi ƙarko, duba da cewa yanzu gashi zaki ga an sha soyayya, amma kuma da an yi auren sai kiga auren ya mutu.
Gaskiya, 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 gaskiya ba mu fara da soyayya ba lokacin da muka haɗu, kin gane?
Ba a fara da soyayya ba. Na ɗauke shi yayana, ya ɗauke ni ƙanwan shi. Duk wani shawara idan yana da shi zai ce min yi kaza, yi kake kaza, a'a ko a location ne, don muna yawan haɗuwa da shi a location tun ba yawanci idan fina-finan Kaduna ba ne, kin gane? Zai fim fa personally he's a director, kin gane? So in film nashi ne zai directing, he's always involving. Sai daga zan iya ce jiya ne ma wata ƙawata take tuna min, ta turo min wani voice note. Ko ta ce, "Oh Wasila, wai Al'amin ɗin da idan aka haɗa an taɓa, wai ta taɓa raka ni location, wai aka ce Al'amin shine saurayi na a fim ɗin zai aure ni, wai sai ne kullum kullum da Al'amin, ashe Al'amin ɗin." Sai ta ce ashe haɗuwan ba na fim ba ne.
Eh, na rayuwa
Gashi mun shekara 20. So actually gaskiya na san halin shi, na san halayyar shi. Ku haƙuri fa, ni za ku san ni da yake ina tare da yara ne, za ku ta ganin alamun su suna wannan.
Eh, ba komai ai.
To ni na riga na san, ba wai ba zan ce na san 100% ba. Ban san who is he ba sai da muka yi aure daga baya gaskiya. But irin playful side ɗin shi haka da serious side, da saboda idan ya zauna irin maybe he has something that disturbs him as my and then ni kuma a yanayin irin ƙuruciya ne zan kira shi ko me, gaskiya a lokacin a baya na sha zama ni ko sabon saurayi ne ya ce me yana so na, sai na baki labari da sauransu. So kuma wallahi duk abin da ya a gidan shi for like 20 years now, wow.
Malam Al'amin, zan yi wannan tambayar amma a cikin ku wanda zai ba da amsa, duk wanda yake ganin yana da amsa ɗin. Wane ne ya fi haƙuri da wani a cikin?
Ina jin ki.
Ni ce na ba haƙuri, shi ya sani ai.
Kin fi haƙuri kenan?
Ai ban ji tambayar ba.
A'a, mun tambaya ne a tsawon wannan shekara 20 da kuka yi, wane ne ya fi haƙuri?
A yi haƙuri, wayoyi ke ta shigowa, shi sa abin nawa yake ta breaking.
Kana tare da mu?
Ka faɗi gaskiya tsakanina da kai, waye fi haƙuri da juna?
Ban Eh, ina
Yi haƙuri da ɗan uwan shi.
A to ai To ai kin ba da ansa ai.
Yawwa. Sai ka gaskata.
Kin san ni mijin Hajiya ne, duk abin da ta faɗa ba zan ce a'a ba.
Hakan yana nufin
Ban ji ba.
Hakan yana nufin daga ita babu ƙari?
Eh to ai ni mijin Hajiya ne, in ta ce a yi ƙarin sai a yi, in ta ce kada a yi kuma shikenan.
Oh, ƙari kuke so ku yi? Ai mu huɗu ne ai yanzu haka. Ku suna ji.
To, a wannan aure naku gaskiya, duba da cewar yadda mutane ko da muka wallafa a shafukanmu suka yi ta taya ku farin ciki ƙwarai da gaske. Ku menene sirrin naku zamantakewar?
To kin san a farko dai duk da ita ma ta yi bayani, gaskiyar magana 'yan fim ana musu wani irin kallo daban. Kuma waɗannan 'yan fim ɗin ba wasu mutane ne daga wata duniya ba, mutane ne daga cikin mu, mu ɗin ne ba wasu ba. So ina ganin abun ya fi kama da kowa da abin da yake so a rayuwarsa. Galibi 'yan fim sukan yi aure, wasu akwai dalilai. Maybe mutum yana ganin mace a fim tana birge shi, tana kaza, tana kaza, kafin a ce me wannan ya ce zai aure ta. To watakila akwai abin da yake hange. Haka ita ma in aka yi rashin sa'a, ita ma watakila akwai abin da take hange ya sa ta yi auren. To aure kuma kamar yadda na faɗi a farko ibada ne. In aka cire ibada a aure to babu aure. To don haka dole ne ya zama da macen da namijin su gane cewa za su yi zama ne na ibada. To wannan abin ya sa da yawa daga cikin 'yan fim, akwai 'yan uwanmu da yawa 'yan fim wanda suke gidajen mazajensu Misali 'yan mata. To akwai ma mazan da suka auri wasu 'yan fim ɗin waɗanda ba 'yan fim ba kuma suna zaune lafiya. Ɗabi'a da kuma halayya. In kana son abu, babu abin da zaka ce kana so yau gobe ka dawo ka ce baka son shi, babu shi.
Mm.
In kana son abu, there is no two way about it. So don haka a cikin 'yan fim dai mun tsaya mun nuna duniya, kuma ba wai don a nuna duniya ba. To amma ana ganin cewa dai an ɗan yi tafiya, an yi ƙoƙari sosai a irin zaman da aka yi, saɓanin abin da ake gani. Don ko yanzu aka ɗaura mace 'yar fim aure, ba za ki rasa jin cewa ko a gurin ɗaurin auren a ce anya za ta iya haƙuri, ko kuma anya shi zai iya haƙuri da ita da sauran. To wannan abin yana playing major role a yanda mutane suke, ko kuma haka kurin a tsinci wani don yana da data, yana da airtime, yana da lokaci, sai je wallafa cewa ai auren wanki ya mutu, ko kuma ma ɗungurungum a ce ai wane ya mutu.
Mm.
A ta yaɗa wannan, sai in wannan mataccen da ya ji cewa ana cewa wai ya mutum, sai ya fito ya ce shi fa bai mutu ba. So don haka abin ta ɓangaren al'umma suna ma mutane abin nan kuɗin goro, wanda kuma ko Alƙur'ani, wanda da yake karanta Alƙur'ani zai gane wani sirri da Allah ta'ala yake faɗi. Bai taɓa cewa gaba ɗaya mutane ba su da imani ba. Sannan bai taɓa cewa kaza, sai dai ya ce aksar, ma'ana mafi yawa kaza, sai ce kuma ƙalilan kaza. To wannan wata hikima ce ta Allah ta'ala da ke nuna mana cewa kada ka ga mutum a gungun mutane ka ce dukkansu ba nagari a ciki. Kuskure ne babba. Tilas a samu nagari, tilas kuma a samu bara gurbi, kuma wannan ko ina akwai shi. Ba inda za a je ba a samu na ƙwarai ba, ba kuma inda za a je ba a samu bara gurbi ba.
Mm.
So therefore babu wani sirri illa kamar yadda ta faɗa, mun haɗu a matsayin ina ba ta shawara tana ba ni shawara. At a point ma waɗanda suke neman ta a da, har ni ma ina ɗan ba da shawaran yadda ake, amma ni na san mission ɗina. Zuwa na farko gidansu na san abin da kawo ni, duk da bata sani ɗin ba misali. To a hankali a hankali dai har ina ta bi a hankali, wani abun in na ga saurayinta sai in danne, ina jin abun, ina jin zafin abun kuma sai in danne. To ina ta jiran lokaci. Don ba zan manta ba, an taɓa yin hatta akwai wani gwamna da ba zan faɗi sunansa ba, shi ma sai da ya shigo da ƙarfinsa, kuma ai dole ni kuma ko in aka ce mutum gwamna ne ai kankat ne.
A tsawon wannan shekara 20 ɗin, tambaya ce ga duk wanda ya zai iya amsawa, a wannan soyayyar taku ta tsawon shekara 20 da kuka yi har yanzu kuna cikin wannan da'ira ta aure, a soyayyar ƙaruwa take ko kuma raguwa take, ko kuma dai tana nan kadaran kada?
Ai soyayya ba ta raguwa ai.
Mm.
Gani shi sa ni da ta ce mani, dan bana gari yanzu ma za ki ga ai ina wani garin ne daban, ina cikin mota ne ma ta ce ai ga abin da ake, shi sa network ɗin yake rawa. Da ta yi kira na shekaran jiya ta ce mani yaushe zan dawo, ya kamata fa a yi kaza a yi kaza. Ni ce a wai ban gane ba, ni na ɗauka ba yanzu ba ne, duk lissafi na ashe ba haka ba ne.
Mm.
So kin ga abun ni a wajena har a wajenta kullum sai dai karuwa ba wai raguwa ba gaskiya.
To a ƙarshe me zaka wani jan hankali zaka yi ga ƴan uwansu jarumai a halin yanzu?
To jan hankali sai dai a yi nasiha. Nasiha kuma ga abin da mutum ya sani ne, watakila ya manta sai a tuna masa.
Mm.
Tunatarwa da zan ma 'yan uwana 'yan fim shine a sani cewa kowa isan cewa shi musulmi ne kuma duk rayuwarsa addini ce.
Mm.
Don haka batun aure ma shine ɗaya daga cikin ginshiƙan sunnonin manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma har annabi ma yake faɗin Duk wanda ya tsaya akan sunnata to shine masoyina. To kin ga kenan aure kuma ita ce hanya tsarkakakkiya ta raya sunna domin tarbiyyan yara 'ya'ya da za a haifa nan gaba, sannan kuma wurin gyara al'umma baki ɗaya. Idan aka bi irin wannan, sai a wayi gari masu tunani daban akan 'yan fim sai su dawo suna ganin a to ai akwai misali yanzu akwai wanda ma ba ɗan fim ba ne, wannan ba 'yar fim ba ce, amma za a iya ƙirga aurenta ya 10 amma ba wanda ya sani. To amma ita 'yar fim mace wanda ba a musu adalci, da zaran aure ya mutu sai a tsane ta. A gane cewa fa ba ita ke sakin kanta ba fa, ba mace ke sakin kanta ba. Duk yanda take, duk yanda aka yi lalacewa, ragamar aure a hannun namiji yake. To amma sai a nuna shi namijin ba shi da laifi, ita yarinya ke da laifi. So duk waɗannan abubuwa idan mu maza muka tsaya muka kalli wannan al'amari za mu iya gyarawa. So saboda haka wannan general nasiha ne ga ɗan fim da wanda ma ba ɗan fim ba.
To, Hajiya Wasila, zan iya gidan naki ya dawo, zan iya ce harkar fim, tunda har yana taka rawa a cikin wani. Ba kya tsoron ko wata za ta iya ƙwace?
Wata ta yi wuf da ni?
Ba na tsoro gaskiya.
Ya kike ji idan kika gan shi a fim ɗin a yanzu?
A to ai ba wai yanzu ya fara yake fim ba, tuntuni yana fim ai.
Musamman a wannan fim ɗin da yake, tun da shi fim ne wanda zan iya cewa mutane suna.
To ita wadda za ta so shi, me za ta yi da tsoho? Ba ki gan shi da farin gemu ba wurin.
Shawara ko jan hankali zaki ga jarumai mata na yanzu da suke.
To ai tsofaffin ake so.
Eh to jan hankali na gaskiya shine shawara ta ga duk wata jaruma da take jin ƙuruciya a tattare da ita yanzu. Shawara ta gare ta shine idan aure ya zo miki, don Allah ki daure. In dai aure ya zo miki, kar ki tsaya ruwan ido, ki yi Allah ya sa mu abin albarka, sai ki raka shi da addu'a. Kina da iyaye, su ma su taya ki da addu'a, masoyanki na gari su ma su taya ki da addu'a. Saboda Allah sanya alherin bakin wani ma can almajiri a waje baka san menene ya kunsa ba. So wannan shine abin kawai shawara da zan yi musu, zan ba su, kuma su dai riƙa kiyayewa, suna sanin irin wuraren da za su riƙa zuwa, kuma su san da irin abokanan ƙawaye da za su riƙa mu'amala. Kuma yana son sirri, kar su yi abin da zai sa a yi ta surutu. Nan mu ɗin da muka yi auren tuntuni abin yana shafan mu gaskiya. In aka tashi sai a ce ai dukkan 'yan iska ne, abin da ake faɗa kenan, dukkan ku 'yan iska ne. To mu abin baya mana daɗi, kuma duk wadda har za ta saurare mu ta ba mu hankalinta, muna gaya mata gaskiya, yi abin da ya dace, ki kiyaye wuraren da kike shiga, saboda mutane sun san ki, fuskan ki, wani muryan ki kawai zai ji ya ma san muryan wace ce wannan ko bai ga fuska ba. Balantana aka ga fuskan ki a je a ganki, wannan shaidan kawai zai riƙa badawa, wannan shaidan zai ta badawa har duniya ta nade, ba zai wannan abun ba zai kankare a cikin rayuwarsa ba. To kawai a kiyaye.
A 'yan kwanakin nan mun ga jaruman sun ci gaba da auren 'yan uwansu jarumai mata, su kansu waɗanda suka kai ga auren mata, wani shawara zaki ba su?
Eh to Allah ya ba su zaman lafiya kuma su yi haƙuri. In dai wanda suka yi aure kan su yi haƙuri, su daban. Aure ibada. Sa ma ransu sun zo yin bauta wa sun yi aure don Allah ne ba don kuma Allah duk wani abu da ya dame su.
Ne muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske, kuma muna godiya da kuka ba.
To godiya
Ubangiji Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Amin ya rabbi, Amina.